Kaigama TV YouTube channel. Kaigama TV YouTube channel.
A cikin littafin nan Malikus Saif Ibn Ziyazin na ɗaya, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, mun ban Malikus Saif inda yake ta godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kuɓutar da shi daga cikin wannan halaka da ya shiga, wato inda aka jefa shi cikin rijiya. To bayan ya gode wa Allah, sai tambayin mutumin nan da ya fito da shi daga cikin rijiya, ya ce, kai ko wane ne kai? Mutumin ya amsa masa ya ce, ni ba namiji ba ne, mace ce, kuma ni aljana ce, ya sarkin fararen aljanu, Sarki Abayaru. Ni suna na Akisa. Nan da nan ta juye ta koma budurwa. Maliku Saif ya ce, to yanzu wannan taimako ne kika ce zan yi miki? Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Aljana Akisa ta ce, ya ɗan uwana, taimakon da za ka yi min shine akwai wani bakin aljani mai suna Mutadihu, wanda shi wannan bakin aljani kafiri ne, mu kuma musulmai ne. Mun samu musuluncinmu a wurin wani mutum bawan Allah mai suna Shehu Abdulsalam, wanda yake zaune a ƙasarmu. Wata rana wannan bakin aljani Mubtadihu ya sauka a ƙasarmu, ya ce ya zo ziyara. Duk da ƙarfin mulkin mahaifina, yana tsoron wannan bakin aljani. Saboda haka mahaifina ya sauke shi, suka zauna a fada suna hira. Can na zo wucewa da bakin aljanin na ya ganna, sai ya ce yana sona. Saboda tsoronsa da mahaifina yake, sai ya ce ya bashi ni. Ni kuma ba na son sa, saboda ba musulmi ba ne. Hankalina sai tashi ƙwarai. Na yi iya tunanina, na ga babu mai iya kuɓutar da ni daga wannan bala'in da na shiga. Sai na tafi wurin bawan Allah Shehu Abdulsalam, wanda ke garinmu, na gaya masa halin da nake ciki. Na nemi ya taimaka min. Da shehun ya ji haka sai ya ce da ni, ai duk duniyan nan babu mai iya kuɓutar da ke sai wani mutum ɗan uwa ne gare ki, sunansa Maliku Saif ɗan Ziyazina. Sai na tambaye shi inda zan same ka, sai shehu ya ce da ni, koma wurin babaki ki tambaye ta, za ta gaya miki inda yake. Da na koma gida na tambayi uwata, sai ta ce da ni, ai yanzu nan aljanun ƙasar Kaimaru suka zo suka gaya min cewa gashi can an jefa shi a cikin wata rijiya, maza je ki kuɓutar da shi. To shine ka ganni na zo. To ka ji abin da nake so, ka taimake ni ka kuɓutar da ni daga wannan bakin aljani. Da Maliku Saif ya ji wannan buƙata ta aljana Aƙisa, sai ya shafa bulalarsa da ke ɗaura a ƙugunsa ya ce, in Allah yadda zan kuɓutar da ke daga sharrin wannan bakin aljani. To amma kuma na ji kina cewa ni ɗan uwanki ne, yaya akai ni gani mutum ke kuma aljana, amma na zama ɗan uwanki? Aƙisa ta ce, uwata ce ta gaya min cewa ai kai ma ɗanta ne, domin tare da ni da kai ta shayar da mu nono muna jarirai. Maliku Saif ya kuma cewa, to ya sunan babar taki? Aƙisa ta ce sunanta da Sukati. Ko da Maliku Saif ya ji wannan suna sai ce, na yadda ke ƴan uwata ce. To yanzu sai ki maza ki kai ni wajen wannan uwata mu. Kafin ya rufe bakinsa sai ga Dusukati ta da jib a gabansa. Yana ganin ta ya rungume ta, yana ce mata, me yasa kika raba ni da ku shekaru da dama? Dusukati ta ce, ya ɗana, mun yi maka haka ne domin zaman ka cikin mu ba zai yiwu ba, domin ɗabi'unmu da naku mutane sun bambanta. Shi yasa ya zama dole muka mai da kai ga mutane ƴan uwanka. Yanzu maza ka hanzarta ka tafi domin kuɓutar da ƴar uwarka. Da gama wannan magana sai ta musu sallama ta tafi. Maliku sai ya duba Aƙisa ya ce, to ɗauke ni ki kai ni wajen wannan aljini. Aƙisa ta ɗauki Maliku Saif ta tashi da shi, suka yi ta tafiya a sararin sama. Can sai Aƙisa ta tsaya ta sauke Maliku Saif, ta nuna masa wani tsauni dogo, ta ce, kaga wancan tsaunin? To a kansa gidan wannan aljini yake. Maliku Saif ya ce, to shikenan, tsaya a nan, ni na shiga na fito. Ya kama hanya ya nufi gindin tsaunin nan. Da ya isa ya zagaye yana neman inda zai taka ya hau. Yana cikin haka sai ji ana kiran sunansa daga can saman tsaunin. Ya ɗaga kansa sai ya hango wasu 'yan mata daga saman tsaunin nan suna ɗago masa hannu suna kiran sunansa. Sai suka zuro masa igiya ya kama, suka ja shi har kan tsaunin. Da Maliku Saif ya hau sai ga yawan 'yan matan nan ya kai su 40, dukkanin su kyawawa. Sai ɗaya daga cikinsu wadda take kamar ita ce shugabansu mai suna Nahida ta ce da shi, ai jiya a cikin bacci na na yi mafarki da Annabi Halliru, ya ce da ni na ba da gaskiya da Allah da annabinsa Ibrahim alayhi salam. Ya musulantar da ni, ya gaya min cewa yau akwai wani mutum mai suna Maliku Saif ɗan Ziyazana zai zo nan ya kuɓutar da mu. Ya kuma gaya min cewa ni ina ɗaya daga cikin matan da zaka aura. Shine na fito ina bai waɗannan ƴan uwana labari, sai muka leƙo muka ganka. Maliku Saif ya tambayi ƴan matan nan, ko kuma me ya kawo ku nan wurin? Nahida ta ce, Ai mu ɗinnan da ka gan mu 'ya'yan sarakuna ne. Ganin da kai mana a nan, wannan aljani shine ya kwaso mu ya kawo mu. Dama shi ɗabi'arsa ita ce duk inda ya ga wata 'yar sarki mai kyau sai ya ɗauko ta ya kawo ta nan. Haka duk ya tara ma'ana. Ko da Maliku Saif ya ji wannan bayani, sai ya tuna da lokacin da shi wannan aljani ya je zai ɗauke Shamatu ya sare masa hannu ɗaya. Suna cikin haka sai suka ji wani rugugi da hayaƙi ya tunkaro su. Matan nan suka ce da Maliku Saif, maza ka gudu ka ɓuya, gashi nan ya dawo. Maliku Saif ya ce ku banni da shi, babu inda za ni. ‘Yan matan nan suka shiga cikin wani ɗaki suka bar Maliku Saif a tsaye. Jim kaɗan sai ga aljanin nan ya zo. Ko da ya ga Maliku Saif sai ya ce, yauwa, dama kai ne ka taɓa sare min hannu, yau gashi ka zo har gidana, kaga sai na rama na kashe ka. Ya miƙo hannu zai kama shi, sai Maliku Saif ya wuf ya zaro bulala sai ya tsula aljanin nan. Nan take aljanin ya kama da wuta, yana ihu yana cewa ya kashe ni, ya kashe ni. Cikin lokaci kankani aljanin nan ya ƙone kurmus ya baje kamar turbaya. Da 'yan matan nan suka ga haka sai suka fito a guje suna murna suna godiya ga Maliku Saif. Shi kuma ya musuluntar da su duka. Sannan ya kiran Aisha ta taho ta shigo wajen. Ko da ta ga ya kashe aljanin nan sai farin ciki da murna suka kama ta, tana cewa ya ɗan uwana, na gode wa Allah, na gode maka da ka kuɓutar da ni daga wannan bala'in. Ni kuma ba ni da abin da zan saka maka da shi illa kawai na zama baiwarka, na riƙe maka hidima. Maliku Saif ya umarci Aisha ta ɗauki 'yan matan nan duk ta mayar da su garuruwan iyayensu. Ya ce kuma idan ta kai kowace ta gaya iyayenta cewa shi ne ya kuɓutar da su. Nan da nan Aisha ta riƙa ɗaukar 'yan matan nan ɗaya bayan ɗaya tana mayar da su gidajen iyayensu, ta nemi musu bayanin yadda aka yi suka tsira. Da haka har ta kwashe su duka, ya rage saura Nahida kaɗai ya rage. Aisha ta zo za ta ɗauke ta sai ta ƙi. Maliku Saif ya ce ki tsaya mana ta ɗauke ki ta mayar da ke wurin iyayenki. Sai ta ce ai ni tun da Annabi Halliru ya gaya min cewa ina daga cikin matanka, to ni babu inda za ni, muna tare da kai duk inda za ka. Da Maliku Saif ya ji wannan magana ta Nahida sai ya tambaye ta, ke mutu ne wace ƙasa ce? Ta amsa masa ta ce ni mutu ne ƙasar Sin ce, kuma ubana shi yake mulkin wannan ƙasa. Maliku Saif ya ce to na ji na yadda zan aure ki, amma ki sani fa ba zan aure ki ba har sai na aure Shamatu da Ɗamatu tukuna. Saboda haka yanzu ki koma ƙasar ku, zan zo na same ki. Ta yi nacin duniyan nan ta yi ta yi amma ya ƙi. Nan sai ta masa wata addu'a ta ce to tun da ka ƙi, in Allah da duk sanda za ka shiga garinmu daga kai sai wando za ka shiga babu riga. Shi kuma sai ce ni kuma in Allah da lokacin da zan shiga garin ku kina makance zan shiga, ba za ki ga na tuba ba. Dukkaninsu kuwa sai aka amsa musu addu'arsu. Maliku Saif ya umarci Aƙisa ta ɗauke ta ta kai ta garinsu. Nan da na Aƙisa ta kai ta ta dawo. Da Aƙisa ta dawo sai ta ce da Maliku Saif, to ya ɗan uwana, in kana so zan kai ka manyan birane mafiya kyau guda bakwai a duniya. Maliku Saif ya ce eh, ina so ki kai ni ne kallo, amma kafin mu tafi ina so ki kai ni wurin shehun nan na garinku domin na yi ziyara gare shi. Aƙisa ta ɗauke shi suka tafi. Da zuwansu sai Maliku Saif ya ga wata hasuma. Aƙisa ta yi sallama, sai suka je daga ciki an ba su ansa an ce barka da zuwa Maliku Saif ɗan Ziyazina. Suna tsaye sai wani tsoho ya fito. Maliku Saif ya tambaya Aƙisa ya ce shi kuma wannan tsohon wane ne shi? Aƙisa ta ce ai shine Shehu Abdulsalam ɗin da nake baka labari. Suka gaisa da shi, ya ja shi cikin hasumaya suka zauna, yana ga Maliku Saif wasu sigogi da nau'o'in zikirin Ubangiji. Bayan sun gama, shehun ya ce da Maliku Saif ka zauna ka kwana a nan domin ni gobe zan mutu. In na mutu ka ɗaga wancan matashin, akwai likafani ka rufe da shi. Sannan ka fita ƙofa hasumiyan nan kai kiran jana'iza, za ka ga mutane ta sama da ƙasa suna zuwa, kada ka yi kowa magana. Ku yi jana'iza tare da su. Bayan kun gama za ka ga babu kowa daga cikin mutanen nan, to sai ka binne ni kai tafiyarka. Haka kuwa aka yi. Gari na wayewa shehun nan ya cika. Maliku Saif ya yi kamar yadda ya umarce shi. Aƙisa ta zo ta ce ɗan uwana, in ka shirya to zan kai ka birni na farko. Maliku Saif ya ce na shirya. Aƙisa ta ɗauke shi suka samu kamar sa'a guda tana tashi da shi a sararin sama. Sai suka isa gano wani birni. Aƙisa ta ajiye shi ta ce to ga birni na farko mun zo, sai ka shiga ka fito, ni zan jira ka ana, ba ni da ikon shiga birnin domin akwai kafi wanda zai iya ƙone ni idan na kuskura na shiga. Maliku Saif ya kama hanya ya nufi ƙofar wannan birni ya je ya shiga. Da shigarsa sai ga manyan gine-gine masu kyau.
Da dai abubuwa na ban mamaki da sha'awa iri-iri. Ya ta yawo yana kallo. Can sai ya zo wani fili ya ga wasu mutane suna ta faɗa. Ko da mutanen nan suka ga Maliku Saif, sai duk suka taho gabansa gaba ɗaya. Wani daga cikinsu ya ce, ya kai wannan baƙo, mun yi murna da ganinka, sai ka raba mana wannan rikici da ke tsakaninmu. Maliku Saif ya ce, wannan rikici zan raba muku? Mutanen suka ce, ai mu nan da ka gan mu duk ubanmu ɗaya, kuma shine babban malami a wannan birni, sunansa Malam Afladon. Ya mutu, to da ya mutu ya bar mana gadon wata hula wadda idan mutum ya sa ta a kansa babu mai iya ganinsa, ko mutum ko aljan. To shine muke ta rigima akan kowannen mu yana so ya zama shi ya gaji wannan hula. Dama kafin ka zo mun yanke shawarar duk wanda ya zo ya same mu to shine zai zama alƙalin mu. Sai kuma ga ka ka zo, to muna so yanzu ka raba mana wannan rigima tamu. Da Maliku Saif ya ji haka sai ya ce, to zan raba muku wannan rikici, ku bani kwari da baka, zan harba kibiya ku bi ta. Duk wanda ya ɗauko ta ya dawo nan wajena da ita, to shi zai mallaki wannan hula. Waɗannan 'yan uwa guda biyu suka amince da hukuncin nan na Maliku Saif, suka ba shi kwari da baka kuma suka ba shi hular ya riƙe. Maliku Saif ya harba kibiya, duk mutanen nan suka saki dawakansu suka bazama neman kibiya, suka bar shi a tsaye da hula a hannunsa. Can bayan wani lokaci sai Maliku Saif ya hango ɗaya daga cikin mutanen ya dawo a sukwane. Kafin ya ƙaraso sai ya raya a zuciyarsa cewa, to ni kuwa in gwada hulan nan mana a kaina in gani in gaskiya ne abin da suka gaya min. Sai Maliku Saif ya sa hulan nan a kansa. Da mutumin ya ƙaraso da kibiyar a hannunsa sai ya riƙa kwaɗa kira yana cewa, ya kai wannan alƙali namu, kana ina? Ga kibiyar na dawo da ita. Ya yi ta dire-dire, ko da Maliku Saif ya ga mutumin baya ganinsa sai ya ce a zuciyarsa, to lalle na yarda da lamarin wannan hula cewa idan ka sa mutum baya iya ganin ka. In sauran gwada ta ga aljani, sai tuna ai a kisa aljana ce, don haka sai yanke shawarar ya je gwada ta a gunta. Maliku Saif ya tafi sai ban mutumin nan yana ta diridirin neman sa. Da ya fito bayan gari sai ga Akisa tana tsaye tana jiransa. Ya zo gaban ta ya tsaya, amma duk bata gan shi ba. Sai ya kira sunanta, ya ƴar uwata Akisa. Aisha ta wani turis ta ce, kana ina ne ya ɗan uwana? Kar da ya ce ka samo hulan nan ta Malam Afladon. Maliku Saif ya tambaye ta ya ce, kina gani na Akisa? Ta ce, a'a, ba na ganin ka, kana ina ne? Ko da Maliku Saif ya ji haka sai godiya ga Allah da ya bashi ikon mallakar wannan hula. Sannan ya cire hular da kansa, sai Akisa ta gan shi a gabanta. Ya kwashe labari kaf game da yadda aka yi mallaki wannan hula ya faɗa Akisa. Ai manyan sarakuna da dama na samu labari sun rasa rayukansu saboda neman wannan hula, amma gashi kai ka same ta a sama. Akisa ta bashi labari. Ta ci gaba da cewa, Maliku Saif, to yanzu sai ka shirya na kai ka birni na biyu. Ya ba ta hular ya ce, ungo aje min ita kuma mu je na shirya. Ta ɗauki Maliku Saif suka nufi birni na biyu. Da suka isa nan ma Akisa ta sauke shi a bayan gari, ya kama hanyar shiga cikin birnin. Da shiga Maliku Saif cikin garin, jama'a suka gan shi sai suka riƙa cewa, ga baƙo, ga baƙo. Suka taso masa za su kama shi, sai rigima ta kaure. Suka yi ta faɗa, Maliku Saif yana dukansu suna dukansa. Haka har dai suka kama shi suka kai shi gaban sarkin garin. Shi sarkin wannan gari sunansa Sarki Duhan. Ita wannan ƙasar akwai wani zobe wanda duk wanda ya mallake shi shine zai zama sarkin wannan gari, saboda shi zoben shi ake bautawa. Idan aka nuna mutum da wannan zoben sai kansa ya cire ya faɗi matacce. A wannan lokaci Sarki Duhan shi ya mallaki wannan zoben, saboda haka ya zama sarki. Sarki Duhan ya dubi Maliku Saif ya ce, kai ko me ya kawo ka ƙasata? Maliku Saif ya ce, na zo ziyara ne da kuma yawon buɗe idanu. Da Sarki Duhan ya ji haka sai ya ce, shi ne kuma ka zo ka fara rigima da mutane na har ka kashe min wasu daga ciki. Sarki ya umarci wani babban bawansa mai suna Bulaki da ya tafi da Maliku Saif gidansa ya ta'azabtar da shi har gari ya waye, sannan ya fito da shi da safe. Ya zo da shi bakin kogin da ke kusa da gidan sarki, ya kashe shi ya jefa shi a cikin ruwa. Bulaki ya kama Maliku Saif ya tafi da shi, ya kai shi cikin wani ɗaki, ya zane shi, ya ta'azabtar da shi har dare ya raba. Sannan ya fita ya koma ɗakin sai kwanta. Can bayan wani lokaci Maliku Saif yana zaune a ɗaure, sai ga Bulaki ya shigo ɗakin da yake ya faɗi gabansa yana cewa, ka gafarce ni ya sarkin sarakuna Maliku Saif ɗan Ziyazinin, ka gafarce ni. Ko da Maliku Saif ya ga haka sai tambayi Bulaki, yaya haka? Kai ne fa kai ta azabtar da ni ɗazu, kuma yanzu ka zo da wannan magana? Bulaki ya ce, ai yanzu nan cikin barci na ne mafarki da Annabi Halliru, Ya musuluntar da ni kuma ya ce ya zama dole na taimake ka. Nan da nan Bulaki ya kwance Maliku Saif, ya kawo masa abinci ya ci, ya sha ruwa, ya kuma ƙara jaddada musuluncinsa a gabansa. Sannan ya bi duk mutanen gidansa ya musuluntar da su, sai wata kuyanga ƙwaya ɗaya ce kawai ta dage ta ƙi musulunta. Aka yi aka yi, amma ina, ta ƙi. Sai Bulaki ya kama ta ya ɗaure, ya ce gobe zan je na jefa ta a ruwa a gaban sarki a maimakon ka. Maliku Saif ya ce tun da yanzu kai musulmi ne, zan canja maka suna daga Bulaki ka koma Abdulsamad. Gari na wayewa, Abdulsamad ya riƙo kuyangan nan lulluɓe dan a yi zaton Maliku Saif ne. Ya zo da ita bakin kogi ya tsaya. Jim kaɗan sai sarki ya leƙo ta taga, ya umarci Abdulsamad ya kashe Maliku Saif. Nan da na ya kashe kuyangan nan, sannan sarki ya nuni da hannu ya ce ya jefa gawar ruwa. Abdulsamad ya jefa gawar cikin kogi ya koma gida. A lokacin da sarki ya nuni da jefa gawa cikin ruwa, bai sani ba ashe zoben nan ya sulluɓo daga hannunsa ya faɗa cikin ruwa. Zobe na faɗa ruwa sai wani kifi ya haɗe shi. Da isa Abdulsamad gida sai ya ce da Maliku Saif, me kake sha'awa ka ci na maka? Sai ya ce kifi nake so na ciyo domin na ji ina marmarinsa. Abdulsamad ya ce kash, sai dai gashi yanzu ba ni da shi a gida, amma bari na fita bakin kogi ne fatsa na samo maka. Da Maliku Saif ya ji haka sai ya ce kaga ko ni ma ina da sha'awar ne fatsa, saboda haka ina so mu je tare. Abdulsamad ya yarda da haka, suka fita bakin kogi suna fatsa. Can sai suka kama wani ƙaton kifi guda ɗaya suka koma gida. Abdulsamad ya yanka cikin kifi domin ya zubar da kayan cikin kafin a dafa. Sai ga zoben sarki. Nan da nan sai miƙa Maliku Saif ya ce kaga wani zobe a cikin cikin kifin nan. Ya karɓi zobe ya goge shi. Abdulsamad ya ce duk yadda aka yi wannan zoben sarki ne, babu makawa. Ya kwashe labarin zoben ya gaya Maliku Saif, ya kuma gaya masa cewa duk wanda ya mallaki wannan zoben to shine sarki a wannan gari. Ko da Maliku Saif ya ji wannan labari na Abdulsamad sai ya ce ba komai, Allah kai mu gobe zan je fada na tumɓuke wannan mushrikin sarkin naku. Gari na wayewa Maliku Saif da Abdulsamad suka kama hanya suka nufi fada. Da zuwansu suka tara fada ta cika. Sarki Duhan yana zaune ana ta fadanci. Da shigarsu sarki ya ido huɗu da Maliku Saif, ya cika da mamaki ya ce ya kai da na sa a kashe ka kuma ka dawo? Maliku Saif ya dubi sarki ya dariya, sannan ya ɗaga zoben nan ya nuna shi ga jama'a, duk wanda yake wurin ya gan shi. Sai jama'a suka ɗauka gaba ɗaya suna faɗin ai kwa zoben sarki ne, ai shi ne, ai tunda ka mallaki wannan zoben yanzu kai ne sarkinmu. Dama ka'idan mu kenan ta samun sarautar wannan gari. Ko da sarki Duhan ya ji haka sai ya miƙe tsaye yana hargagi yana ƙaryata Maliku Saif akan da'awarsa cewa wannan zoben da ke hannunsa na gaskiya ne. Ya rinka faɗin cewa wannan na ƙarya ne, ba zobe na bane, nawa na baro shi a gida. Rufe bakinsa ke da wuya sai Maliku Saif ya nuna shi da wannan zobe, nan take kansa ya gutsire ya faɗi ƙasa. Sarki Duhan tasa ta ƙare a wannan wajen. Aka gaggauta tafiya da ransa zuwa jahannama, makomarsa ta munana. Bayan ya gama da sarki Duhan sai Maliku Saif ya ce da jama'a, yanzu bautar wuta ko zobe ta ƙare, dukkaninku ku bayar da gaskiya da Allah da annabinsa Annabi Ibrahim Halilullah. In kuma kuka ƙi, in halaka ku gaba ɗaya. Jama'a gaba ɗaya suka yadda suka musulunta. Maliku Saif ya zauna tare da su har tsawon wata 2 yana sanar da su hanyoyin bautar Allah. Ranar da Maliku Saif zai bar garin sai ya ɗora Abdulsamad bisa gadon sarauta, ya umarci mutanen ƙasar da yin biyayya gare shi. Daga nan jama'a suka yi wa Maliku Saif rakiya zuwa bayan gari, suka yi sallama a nan sai suka koma cikin garinsu, shi kuma ya nufi inda Akisa take. Da zuwansa sai tarar da Akisa tana zaune tana jiransa. Ko da ta gan shi sai ta ce, ya ɗan uwana, ina ganin lokacin da mutanen ƙasar nan suka nemi su halaka ka, ina so na je na taimake ka, amma ba ni da ikon shiga garin. Tilas haka na haƙura, ina gani za su kashe ka. Maliku Saif ya ce, ya ƴar uwata, ashe kin ganni? To ai ba komai, gashi Allah ya kuɓutar da ni. A yanzu sai kuma ki ɗauke ni zuwa birni na uku. Akisa ta ce, a'a ɗan uwana, ai ba zan kuma kai ka wani birni ba nan gaba, domin ku duk sauran biranen biyar ba ni da ikon shiga su. Saboda haka ko da halaka ka za a yi, babu yadda zan yi, ina gani za a halaka ka. Kaga koya za a yi ɗau ɗan uwana in riƙa kai shi ga halaka, kuma ba ni da ikon taimaka masa. Da Maliku sai bai ji wannan magana ta Akisa sai ya fusata, ransa ya ɓaci, ya ce, ke dai ki kai ni mana, ina ruwanki? Ita ko da ta ga ransa ya ɓaci Sai ta yi masa dabara ta ce, haba ya ɗan uwana, kada yawo cikin birane a duniya shagaltar da kai bisa abin da ka fito nema mana, littafin tarihin Nil. A ko da ya ji abin da Akisa ta faɗa, sai hankalinsa ya karkata zuwa gida, ya tuno da Shamatu a bar begensa. Sai ya umarci aljana Akisa da ta ɗauke shi ta mayar da shi birnin Kaimar. Ya yi amfani da hulan nan tasa ya ɗauko wannan littafi. Akisa ta ɗauke shi suka yi sama, ba ta ajiye shi a ko'ina ba sai kusa da rijiyar nan da ta fito da shi daga cikinta. Ta miƙa masa hularsa ta ɓata ba duhu wanda ya samu. Sannan kuma ta yi masa addu'ar Allah ya ba shi nasara ya ɗauko wannan littafi na tarihin Nil. Suka yi sallama, Akisa ta tashi sama ta tafi. Shi kuma Maliku Saif ya tsaya yana tunanin yadda zai iya shiga cikin garin Kaimar. Yana cikin wannan tunani, can kuma Boka Akila ta gano shi cikin tsafinta. Yanzu shin Maliku Saif yana shiga garin Kaimar ne har ya ɗauko littafin nan, ko ku haƙura yake koma gida? Idan kuma yana ɗauko littafin, to ya yake shiga garin? To anan dai wannan littafi Maliku Saif ibn Ziyazin na ɗaya ya zo ƙarshe.